Ciwon ido, yanar ido, ciwon baya, ciwon ciki, hana haihuwa, ko samun haihuwa, zan magani gonar yaro, ciwon ciki, ciwon baya, ciwon haƙori, ciwon haure, ciwon kai, ƙarin haihuwa, ƙaba, ko kuma namiji, ko mace, a tambaya samu dawai, tambaya samu dawai, ko ciwon haƙori, ko ciwon ido, ko ciwon kai, ko ciwon baya, yaro ko babba, a tambaya samu dawai. Ni yanzu ina ga yadda ranar da ta taki nan da yau take da an za je bakin kasuwa. Eh. Ko aski, ko cire beli, ko kaciyar yara, ko kaciyar manya, tambaya samu dawai. Ciwon ido, ciwon ƙirji, tambaya samu dawai. Ko mace, ko namiji, yaro, ko babba, tambaya samu dawai. Ko ciwon baya, ko ciwon ciki, ko da ye ya mata. Ya kuwa gani ‘yan mata yaya?
An yi haihuwa a nan.
To Allah ya raya.
Mai gidan ne ya ce a faɗa maka ka zo ka cire masa beli.
To, ba matsala.
To da menene ƙa'idojinka?
Yawwa, akwai ƙa'idoji ina da su kuwa. Ƙa'idoji na farko za a sami ɗan akuya, sannan za a sami zakara shekararre, ko ba gaskiya ba. Sannan za a sami gero irin na mai aduwa ajiye kwano 40. Bayan an yi 40 kuma zan sake dawowa shi ma a bata ɗan akuya da kuɗi 3,000. Kin fahimci?
Eh, na To in mai gidan ya dawo an faɗa masa.
To. To ki gaya masa in an yarda zan zo da sanyin asuba.
To.
In kankare yaron nan bai tas. Har manya ma na ce musu beli. Madalla. Sai na ji ku. Zan da da lasar. Madalla. Tambaya ga ɗan mai ganye. Tambaya ga ɗan ko yaro, ko babba, ko mace, ko namiji.
Matar wanzami mai fatari da kirgi, mai gane da tantin mota, mai ɗan kunne da tayar mota. Da ɗan buda kake sa kwalli, matar wanzami hannu.
Gaba ɗaya na gaji. Wallahi wa alaikum salam.
Allah abun godiya.
Mai gida da mun kai nake jira ka dawo.
To,
Mai gida, duk abin da kuke a waje wallahi mutane sun gano ku, sun gane cewar ku ba wanzaman gaskiya ne ba, wanzaman ƙarya ne.
A'a, kawai ki fito ki to uwar gida.
Wallahi mai gida, ranar da mutane suka gane cewar halin da kuke ciki.
Zauna da Allah tsaya mana uwar gida, haɓa uwar gida sarautar mata. Ba haka zaman aure yake ba, zauna. Kin san wato ita rayuwar nan da suke kallo.
Duk abin da kuke a garin nan wallahi mai gida mutane sun san me kuke yi. Daman ku ba wanzaman gaskiya ba ne ba, wanzaman ƙarya ne.
Tsaya da Allah uwar gida. Idan ke kika je kika tara mutane.
Kuma ni yanzu tun safe ba abin da na ci wallahi, tun safe yunwa nake ta ji, ba abin da na ci. Yanzu dan Allah kalli fa abinci fa babu dama mu ɗiba mu dafa mu ci a gida. Kai ka fita ka je ka cika cikin ka, ni kuma ka banni da yunwa a gida dan Allah.
Ato, gidan nan dai ina so ki gane
Ni wallahi zan fara ɗiba ina dafawa ina ci, Allah wallahi.
To sai ki fara ɗiba. Ki fara ɗiba kina dafa.
Haka ka ce?
Na gaya miki. Kin san dai gidan nan ba gidanmu mai gari ne ice da mai unguwa ya zama wakili ya zama shaida. Aka kawo mu gidan nan aka ce mu zauna. Wannan masara da kike kallanta a ƙwanso ta mai gari ce. Barkono gashi nan na mai gari ne. Can ɗaki gashi na makare shi da gero.
Kuma a'a, shikenan, wato kin ga na banza zaki kwashi na banza ko?
Haka ka ce?
Na ga miki.
Ina jin yunwa in ce zan ɗiba cika ce na banza, mai gida.
Toshe kunnenki. In dai kina ji, toshe kunnenki. In dai kina ji, ki toshe kunnenki. Ai ba haka ake ba.
Ni dai haƙuri na ya ƙare, na gaji mai gida, wallahi na gaji.
Kaɗan kika yi.
Ga abun da kuke zalunci a cikin gari duk mutane sun sani. Sannan kuma ni ma kaina baka bar ni ba, ga yunwa ga kayan abinci ba zan ɗiba in dafa in ci ba.
Kaɗan kika yi. Ai nace ka idan kika ce kin yi haƙuri an kai ki makura, in ji kawu tarihu ta yake kaɗan kai.
Haka ka ce?
Na gaya miki.
Haka ka ce?
Na gaya miki.
Ba za ma ka ban haƙuri ba?
In baki haƙuri? Ai na shago baki. Wallahi ba zan baki haƙuri ba. Billahi ladi ba zan baki haƙuri ba. Ehe. Haƙuri zaki yi, ita rayuwar duniya nan ta maliki wa mujini. Sai ka yi haƙuri sai Allah ya kai ka ga lokacin da za ka warware ka watsake.
Haƙuri da yunwa, yunwa ta san haƙuri.
Uwar gida kenan sarauta.
Wai daga an yi magana sai ka dinga min dariya.
Uwar gida, A'a, ina kamba maki ne, ina sake kururuta ki. Ina miki kirari a matsayinki na matata wacce nake alfahari da ke.
To ka bani abinci.
Ita yunwa da kike kallo shagon damba ne. Madambaciya kina yunwa ita ce madambaciya. Da za ta yi ma sai ka yi wanwar aka. Saboda haka ki yi haƙuri, uwar gida sarauta ta gida. Sai an yi haƙuri kuma ake samun wato waraka da jin daɗi a gaba. Kina ta magana mutanen gari wai sun fara gane mu. Ba a bori da sanyin jiki, matsoraci baya zama gwani. Kowane ne haka Alhaji Dr. Mammalo Shata yi faɗa. Ko ba ki gane ba ne. Ki ci gaba da tsakurar 'yan kwanukan ki ana kaiwa kasuwa ana sayarwa.
Mai gida, kwano kuma.
Na ɗebo tantaƙwashi ana gyara miya.
Iyaye na su min kayan ɗakin ɗauka in siyar. Mu cinye.
Ranar da Allah
Kai ka je ka cika cikin ka kuma ne sai da kwano.
Uwar gida ke da. Ranar da Allah ya sa na zama wani mashahurin ɗan kasuwa zan yi lissafin duk abin da kika rasa.
A ojoron da kuke ku ba wanzamai ba ne ba, shine a hakan za ka yi arziki haka bani in ci.
Wane ne ba wanzami ba?
Ai mutane sun kusan gane ku wallahi.
Me ake nufi da
Tallahi mutane suka gane sai sun kashe ku wallahi.
Shine-
Tallahi.
Kin daɗe biki kira wasu sun kashe ni ba. Bari ki gani. Kin san da yake mu wanzamai na wanzaman Eh, na yo yan dabaru.
An siyo ashe.
Wannan sabulu. Sabulu ne ƙato a tuɓe. Za ki samu roba sai ki girgiza shi a ciki, idan roba ta ruwan kumfan ya taso.
Mai gida, lafiya sabulun zan sa a roba in ci.
Sai ki samu ɗan suga.
Yanzu ko akuya ta ci sabulu, malam?
Shayin buga
Ko akuya ta ci wannan, ballantana mutum.
Shayin buga. Za ki kaɗa sabulu idan kumfa ita so za ki samu ɗan suga ki gyara.
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mai gida, yunwa fa nace ina ji.
Shayin bugaggu kenan.
Mai gida, me kake faɗa ne?
Duk wani bugagge ga shayin.
Me kake faɗa ne?
Ina zuwa dai tunda baki gane ba. Wannan ƙahon ɓauna ne. Ki sa shi a tukunya ki gaura masa wuta. Idan tukunya ta tafar ki sa ‘'yar kalwa guda biyu. Romo kenan na ƙahon ɓauna. Romo kenan na ƙahon ɓauna. Rike wannan.
Mai gida, wai me kake cewa ne?
Gaskiya nake gaya miki. Kin ga ta tafar sai ki samu kalwa guda ɗaya sai ki
Sai zuba kake ta yi tun ɗazu, ni na yi shiru kuma na ce maka yunwa nake ji dan Allah. Kai ka je abu waje ka ci abinci ka ƙoshi ka zo sai magana kake ta min, tun ɗazu fa kai nake ta jira fa ka dawo.
Ƙahon ɓauna a cikin talle da kalwa shine roman gyararriya. Wannan shine ƙahon ɓauna, ƙahon ɓauna a cikin talle in kika haɗa shi da kalwa.
Wai mai gida, dan Allah ka san me kake faɗa? In ce ina jin yunwa ka dinga ka ɗauko sabulu ka bani, ka ɗauko wannan abun ka bani ƙaho, mai gida, lafiya?
Wai ke Ke
Cutar ma ni ma zaka cuce ni bayan abin da kuke wa mutane a waje.
Wai zai
Kalli jakarka babu komai daga sabulu sai la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallama.
Tsaya.
Wannan kuka kuma ta mecece?
Ye?
Ko kun fara kama awakan mutane kuma bayan mutane?
Ta cire Ta cire ƴar wuya ce da beli.
Da wannan zungurariyar wuka.
Wannan ita zan ƙaƙaba ma sai na fitar maka da ƴar wuya.
A to mai gida, ni tafiya zan yi, ba zan iya zama ba da kai wallahi.
Tsaya da Allah, wai me ake nufi da wanzamai? Ki fito ki bin cikakken bayani akan wanzanci.
Wanzanci aski ake a cire beli kuma.
Eh.
Kuma ana wannan din.
Tsaya mana. Za a yi aski wanzami, za a cire beli wanzami, za a cire ƴar wuya wanzami, za a yi maka kwaskwas wanzan, za kuma a zo a gyara maka gwaza shine wanzami.
Yo Allah, na shiga uku.
Ke biki san kwarjinin kafan ƙauna ba. Yabba. Taso da Allah. Ya taso, taso ya.
Wannan wanzami.
Uwar gida sarauta ta gida, taso da Allah.
Wannan wanzami. Ga gidan yana mana barna yau.